Malami da wancan ɗan bid'an, malami da wanda yake zagin Allah, malami da wanda ya zagi manzon Allah ya ce salatul fati tafi salatin annabi, malami da wanda yake kaskantar da annabi. Ka je kana ɗaukan hoto da wanda ya ce wa annabi ɗan kankani, ka je kana ɗaukan hoto da wanda ya ce wa annabi salatul fati tafi salatin annabi, ka je kana ɗaukan hoto da su. Ai me ke jawon ɗauki hoto da kai ne wai? Me yake jawon ɗauki hoto da kai? Ƙauna, soyayya da kuma mene? Da kuma barin zikirayat, abinda zai sa mu dinga tunawa da juna. Haka ne? To ga sako zuwa ga malamanmu. Mun ji 'yan kwikwiyanku sun fito suna ta magana akan mun yi magana kuna ɗaukan hoto da 'yan bida'a. Wannan ba kuskure ba ne, ganganci ne. In ba ku manta ba, a shekarar da ya gabata, lokacin sallar lahiya irin wannan lokacin, ɗaya daga cikin malamanmu wanda muke alfahari da shi a ƙasan nan wajen yada sunna, ya zamo kwamanda wa sunna a baya, yake yada sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi kuskure wajen yabon ɗan bid'a a Saudiya a wajen wa'azi. Shine sakataren Izala Sheikh Kabir Haruna Gombe. Abun nan ya ɓata mana rai, mun ji abun nan ya taɓa mu ta hanyar da babban malami mai karantar da sunna, wanda sunna take alfahari da shi, sunna a Najeriya in za ka kira zakakuran matasa da suka yi aiki wa sunna wajen karya bid'a da karya mata gadon baya a Najeriya, sai ka sa Sheikh Kabir Haruna Gombe. Haka ne? Ana haka kawai sai kuskure ya faru, ya zo wajen magana ya yabi ɗan bid'a, matashi ɗan bid'a na Abuja wanda yake faɗa da sunnan manzon Allah. Ya fita ne ko yana yi? Ina yi kawai bashi, yana tafiya. Ya yabe shi, ya kira shi da suna zakakurin matashi, kuma abin da yake shine yaɗa bid'a tsakanin Abuja da karya sunna da yaɗa addinin Shehu Tijjani. Muka fito muka yi magana, wallahi abin ya bata mana rai, ya ci mana rai. Kuma aka saka an ramma na Izala sama da shekara 30 mai karantar da sunna, aka sa shi ya jama wannan ɗan bid'an baki. Muka ce wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Izzar sunna ta wuce wannan filin, izzar sunna ta fi ƙarfin wannan. Wasu suka fito suka ce kuskure ne, mu ma mu yi haƙuri, idan an yi magana mu dinga tuntuɓan su, mu dinga wane da wane ne. Aka yi magana ba don komi ba, ba mu tuntuɓi kowa ba. Me dalili? Saboda idan barna ta zamo alaniyatan, ana magance ta alaniya ne. Yau inda malaman nan ɓuya suka yi a ɗaki suka sa ya jawa babban aramma na Izala ya ja baki wa ƙaramin ɗan bid'a mai ɓatar da mutane baki, to sai mu kira su a waya sai mu ce a gyara dan gaba. Amma haskawa aka yi wa duniya ta gani ana tare. Saboda haka mu muka fito muka yi magana alaniyatan akan a gyara. Wasu suka fito suka ce a kuskure ne, a ba su uzuri. To idan kuskure ne abin da aka yi wancan shekara na yabon dan bid'a mai raya bid'a, wanda ya zagi Sheikh Mahmud Gumi, ya zagi Izala, ya rushe aqidun Izala, ya gwada yan Izala kafurai ne, aka ce kuskure ne. To a bana me ya jawo kuskuren ɗaukan hoto da su? In wanda aka yi wancan shekaran kuskure ne kuma mun yi magana an ce za a gyara, me yasa shugaba zai sake ɗaukan hoto da ɗan bid'a? Me dalilin da yasa sakatare zai sake ɗaukan hoto da ɗan bid'a? Me dalili akan haka? In wancan kuskure ne shekaran da ya gabata, na wannan shekaran kuma shi me sunansa? Shi hotunan da ake ta yawo da su wani me sunansa? A magana ta gaskiya, tsakani da Allah, kuna bakanta mana rai. Abinda kuke mana kuna bata mana rai. Abinda kuke mana yana yi mana ciwo. Yawa, wallahi sun matallahi, na rantse da Allah, abinda shugabannin da suke mana wallahi yana bata mana rai, yana bata mana rai, yana ci mana rai, yana kuma ci mana tuwo a ƙwarya.
Wayannan mushrikan yaran, musamman three idiot na Bauchi da kake kallon su, wanda duk duniyan musulunci da inda yaren Hausa ke kaiwa, kowa ya san wayannan dajajila uku, dujalai uku na jihar Bauchi, wanda Allah ya karya su, da ɓeran faira, da jahilin malamai, malamin jahilai, munafiki mai isar da addinin Tijjani cikin munafurci, da maloho wanda ya ce wa annabi ɗan kankani. Wayannan yara uku sun taimaka wajen rusa sunna a arewacin Najeriya. Kowa ya san wannan, kuma jagororin izalan sun san haka. Me dalilin da ya sa ku ɗauki hoto da su? Alhalin muna da mutanenmu da suke ƙauye waɗanda su sun riga sun rabu da su saboda karantarwar suna da ake yi. A lokacin da suka ga hoton ku da su, me ke gwadawa? Akwai soyayya, akwai ƙauna. Mutum yakan ɗauki hoton babansa ne ya ajiye dan na ƙaunansa, ya tuna da shi a lokacin da idan ya ga hoton. Ba haka ba ne malam? Mutum na ɗaukan hoton malaminsa ne ya ajiye dan idan ya tuna da malamin sai ya tuna da shi. To yanzu kuna so idan aka gan ku hoton ku tare da su a tuna da ku akan cewa kuna tare? Ba fa hoton addini ba ne, hoton bid'a ne, hoton haramun ne kai, ba ma bid'a ba ne, hoto haramun ne. To ga addu'a nan. Waɗanda suka ɗauki hoton malam ya gusa da malam ya uka da malam Nasara suna addu'a Allah ya tashe su tare da su ne. Dan Allah duk malaman da suka ɗauki hoto da ‘yan bid'an nan a Saudiya, kuna Saudiya, kuna kusa da Kaba, Allah na karɓan addu'a. Ga addu'a za mu yi, ku ce amin. Almar'u ma'a man ahabba, kowa yana tare da wanda yake ƙauna. Tunda kuna runguman su, kuna ƙaunan su, kun ɗauki hoto tare da su, dan Allah ga addu'a ku ce amin. A Kaba kuke, Allah ya tashe ku tare da wayannan yara ‘yan bid'an, ku ce amin. Kuna Kaba, Allah maɗaukakin sarki zai karɓi addu'anku. Tunda kuna son su, abinda suke yi daidai ne a wajenku, har kuna ɗaukan hoto tare da su, don Allah ga addu'a nan, ku amsa. Kaba kuke, in kun yi addu'a Allah zai karɓi addu'an. Wayannan ‘yan bid'an, da wanda yake ce Shehu Tijjani Allah ne, da wanda ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗan kankani, subhanallah, da wanda ya ce salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya, ya zamo arne kuma bai tuba ba har yau. Dan Allah kun ɗauki hoto tare da su, ku ce ga addu'a mun yi, ya Allah, wayannan malaman da suka ɗauki hoto tare da wayannan ‘yan bid'an, mushrikai, masu addinin hululi, masu fana'i, masu addinin salatul fati tafi salatul Ibrahimiyya, masu addinin Shehu Inyasi Allah ne, masu addinin Shehu Tijjani Allah ne, ya Allah ka tashe su tare, ku ce amin. Dan Allah malaman mu ku amsa ku ce amin in kuna kaunan su. Mun tura ƙalubale, in akwai ƙauna a tsakaninku, kun ɗauki hoton nan tare ne saboda ƙauna, saboda kuna tare, saboda akwai biyayya, saboda a gane cewa ana tare, kai ya haɗu yanzu. Dan Allah kuna kusa da Ka'aba, in kuka yi addu'a Allah na karɓa. Dan Allah ku ce amin. Allah ya tashe ku tare da su, ku ce amin. Ya Allah ya sa in makoma, duk makoman da za su je Allah ya kai ku tare, ku ce amin. Tunda kuna kaunan juna, kuna kaunan juna. Ɗalibanku da suke zagin mu, mun ga profeso tare da ɗan bid'a, an mun yi magana an zage mu, to ga addu'a nan kai ɗalibin profeso. Ya Allah, hoton da muka gani na profeso tare da ɗan bid'an nan, yana ƙaunansa, ya gwada suna tare, almar'u ma man ahabba ila yawmil qiyama. Ya Allah ka tashe su tare. Ya Allah, makoman da zaka kai malami ɗan bid'an nan, Allah ka kai profeso wajen. Dan Allah ɗaliban profeso ku ce amin, tunda yana ƙaunansu, ku ce amin. In profeso saƙon ya kai masa ya ce amin. Shugabanninmu na izala, dan Allah da kuka ɗauki hotuna da su, ake ganin mun yi magana ana zaginmu, ana cin mutuncinmu, an ce mun fiye magana. To da Allah ga addu'a nan, kuna Kaba, duk addu'an da kuka yi Allah zai karɓa. Dan Allah ku ce amin. Ya Allah, duk wanda ya ɗauki hoto da ɗan bid'an da ke ce in yasi Allah ne, ɗan bid'an da ya ce salatul fati tafi salatul Ibrahimiyya, ya Allah ka tashe su tare ranar tashin alkiyama. Allah ka kai shi inda ka kai wancan. Allah ka ƙara musu ƙaunan juna a tsakaninsu. Dan Allah ku ce amin, ku ce amin.
Ɗalibanku su ce amin. Idan akan daidai suke, ai ba za ku ji kyaman ce amin ba. Kun tafi aikin haji ne a daidai lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai amshi addu'anku a kusa da Kaba idan kun yi, to ku ce amin. Wancan shekaran an yi bidiyo ya yi yawo, ranmu ya ɓaci, an ce kuskure ne. Wannan shekaran an yi, shi ma kuskure ne? Dan Allah shi kuskure ne da mu fassara shi malam? To su ce amin, su ce amin. Saddul basit kawai mafita kenan. Tunda suna kaunansu, a wancan shekaran an yabi wani a cikinsu, a wannan shekaran kuma ana ta ɗaukan hotuna da su. To tunda kuna son su, almar'u ma'a man ahabba, kowa yana tare da wanda yake so, kowa yana tare da wanda yake so. To dan Allah ku ce amin kuna Ka'aba. In an yi addu'a, wanda ya je aikin haji insha Allah ya yi addu'a Ka'aba, Allah zai karɓa. Yawa, dan Allah ranan Arfa in aka zo addu'o'i, dan Allah wa'annan yan bid'a da ake ta yawo da hotunan ku tare da su, za mu yi addu'a Allah ya tashe ku tare da su. Ku ce amin, ku ce amin. Ɗalibanku da za su yi azumin Arfa, ranar Arfa za mu ce Allah ya tashe ku tare da su, don Allah su ma su ce amin. Tunda akan daidai suke. Idan ba ku ce amin ba, kun ci amanan addini, kun ci amanan Allah. Ba ku yarda da su ba ne kuke ɗaukan hoto da su. To idan kun yarda da su, ku fito ku bayyana alaniyatan wa duniya amin. Shikenan. Mu kuma wallahi ta'ala ba za mu kama magana ba, ba za mu sake magana ba, tunda ya tabbata masoya ne ku, kuma kuna so ku tashi tare da su. Shikenan. Wannan shine ƙalubale. Kar mu sake jin wani dan kwikwiyo ya fito yana yi mana magana akan cewa ana magana akan malamai, akan wane ne wane ne, kawai dan an ga hotonsu a Saudiya, dan an ga wane ne. To fito ka ce amin. Mun yi addu'a, ya Allah, wayannan gurɓatattun matasa da suka ɓata sunnan Annabi Muhammad, suka yi wasoso da addininka, malaman sunna suke yawo suke ɗaukan hoto da su, ya Allah ka tashi wayannan malaman sunnan tare da su, ɗalibansu su ce amin. Ranar Arfa za mu sake addu'an, dan Allah ku ce amin. Su malaman idan labarin ya kai musu su ce amin. Allah ya tashe su tare, Allah ya tashe su tare. Wannan shine. In kun yi haka, in kuka ce amin, shikenan, case close, magana ya kare. Allah ya sa mu dace. Saboda haka bid'a ba ta da wata rana malam, kuma babu wani alheri cikin zama da dan bid'a, babu shi. Allah ya datar da mu. Malam ya ce fa na'uzu billahi min ittiba'il hawa, muna neman tsarin Allah akan bin son zuciya. ولهذا سمى أهل السنة أهل البدع بأهل الأهواء. Saboda haka ne Ahlus sunna suke kiran yan bid'a da suna ma'abuta son zuciya. Li'annahum khalafu din Allah wattaba'u ahwa'ahum, saboda sun saba wa addinin Allah, sun bi son zuciyarsu. Wa ha'ula'i mislul khawarij war rawafid wal mu'tazila wal jahamiyya wal murji'a. Wayannan su ne misalin rawafid, yan shi'a kenan, wal mu'tazila da mu'tazilawa masu cewa Qur'ani halittan Allah ne, wal murji'a da kuma murji'a, was sufiya da kuma sufiya, duk batattu ne, wal hululiyya da kuma masu ganin cewa mutum na iya zama Allah. Ba muna da su ba? Ga su dan amarya, wali dan amarya shine wali dan anti, kai dan anti, dan anti, dan anti fa cewa shi Allah ne. Aka kama hanya aka je za a zauna da shi, sai ce wai ba a gaya masa ba. A'a, ka ce kai Allah ne, aka zo za a zauna da kai, Allah akan yi wani zama ne wanda bai sani ba? Ya turo kuma akan bai jin daɗi, Allah bai jin daɗi, Allah bai da lafiya wai mala. Kaga inda da hankali tun daga dan magoya bayansa daga ranar ya kamata a yi su sauka. Allah ne kuma ya ce an zo wajensa, ya ce bai san za a zo ba. Kaji ɗaya? Allah ne aka zo a zauna da shi, ya ce bai da lafiya.
Malam, daga nan ma za a ce ya samu ɗan taɓin ƙwaƙwalwa.
To shi ne ai. Amma ka san abin mamaki shine har yanzu yana da magoya baya, akwai masu bin sa malam, duk da cewa addinin da yake addinin sufiya ne, addinin Tijaniya ne. Gashi nan a cikin Fatuhur Rabbani suka ce Shehu Tijjani huwa Shehu tariqa, shine shehin ɗariƙa na Tijaniya. Sai suka ce wa ustazul haqiqa, kuma.
Kuma shine malamin yan hakika. Wallahi yan hakika yan Tijjaniya ne. Duk yan tijjaniyan da suka je suka karɓi tijjaniyanci, suka yi imani da shi, suke yin sa da gaske. Ina fata an gane. Na rantse maka da Allah, suna da yaƙini a cikin zuciyarsu akan mutum na iya zama Allah, kuma suna ganin wannan iyasin a matsayin Allah ne. Suna ganin duk abin da yake yi a matsayin Allah yake. Malam, kawai munafunci ne, ba sa fitowa su faɗi gaskiyan abin da yake akwai. Allah ya sa mu gane. An gane wannan? Sai ya ce au ahlul wahdatul wujud, ko kuma masu wahdatul wujud, kowa Allah, au ubadul qubur, ko kuma masu bautan kaburbura, au ma shakala zalik, ko kuma abin da ya kama da haka. Sai ce kullu hazihi biɗa wa dalalat, dukkanin waɗannan bid'o'i ne da bata, mukhalafatun li nususil kitabi was sunna, wanda suka saba wa littafin Allah da sunnan manzon Allah, wa mukhalafatun li usuli sunna wa qawaidiha, kuma sun saba wa tushe na sunna da ka'idodinta. A sunna ba a wanke-wanke, a sunna ba a kwana. Sunna mahajjatul baida ne, haske ne guda ɗaya wacce take tafiya, wacce ba ta bukatan wato ainihin kwana. Wannan kenan. Saboda haka wannan yana cikin abubuwan da malam ya kawo a matakin farko, kuma yi ishara akan haka. Sai malam ya ce awwaluha, na farko, kala al-imanu bil qadri, imani da qaddara. Fallazi la yu'minu bil qadri, dukkanin mutumin da bai imani da kaddara ba, laysa min ahli sunna, to baya cikin ahli sunna. Ahli sunna yana imani da kaddara, mummuna da kyakkyawa. In dai kai ahli sunna ne, duk abin da ya same ka daga wajen Allah kake, daga wajen Allah yake. Abin da ka samu daga Allah ne, abin da ka rasa daga Allah ne, in baka da lafiya daga Allah ne, in an maka sihiri Allah ne kaddari wannan sihirin ya same ka, in ka samu faduwan arziki daga Allah, ka yi accident ne, wane ne? Daga Allah. Ina fata an gane. Haza taraka khislatan azimatan, malam ya ce wannan idan mutum ya bar imani da kaddara, to ya bar wani wato ainihin hali wanda yake mai girma, wa aslan aziman, da asali mai girma, min usuli sunna, daga cikin asali na Ahlus sunnati wal jama'a. Saboda haka al-imanu bil qadri rukunin min arkanil iman, imani da kaddara rukuni ne daga cikin rukunin imani. Dalla ala zalika kitabullahi wa sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Abin da ya nuni akan haka shine littafin Allah da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah madaukakin sarki yake fada, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah ya ce hakika mun kiyaye komi wato ainihin a cikin wato ainihin lauhil mahfuz, kuma mun kiyaye komi a cikin abubuwan da kuke aikatawa yana tafiya ne da mene? Da kaddaran Allah madaukakin sarki. Malam ya ce fa kullu hadisin ya hadusu, dukkanin wani abun da kake ganin yana faruwa a yau, wa kullu ainin kada allamahu Allah wa sajjalahu fil lawhil mahfuz, da dukkanin wani abu mai gudana, to Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi a cikin lauhil mahfuz. Wa hadha min adillati alqadar, wannan yana daga cikin wato ainihin hujja na kaddara. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, Allah ya ce komai mun halice shi a ƙarƙashin kaddara. Wannan kenan. Sai malam ya ce wa Jibril arsalahu Allah Tabaraka wa ta'ala ila Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Jibril Allah ya turo shi zuwa ga Nabi Muhammad li yuqarrira fi hadha al-liqa al-usul ad-din, domin ya tabbatar wa manzon Allah a haduwansu da suka yi asali na addini, wa arkanihi, da rukuninsa, allati yubna alaiha, wanda ake gina addini a kansa, wa yushadda alaiha, kuma ake ƙarfafa mutane a kansa. Sa'alahu anil islam, sai tambaye shi akan musulunci. Faqala, sai ce masa al-islamu, musulunci shine an tashhada Allah ilaha illallah, ka shaida babu mota da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, ka shaida nabi Muhammad Manzon Allah ne, wa tuqimus salat, ka tsai da sallah, wa tuti zakat, ka ba da zakka, wa tasuma Ramadan, kai azumin wata ramadana, wa tahujjal bait, ka je aikin haji ɗakin Allah. Aikin haji idan an je ba raba hotuna ake yi ba, aikin haji wa Allah ake yi. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilaihi sabila, wa azzim fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Kuskure ne ka je aikin haji ka je kana ta ɗaukan hotuna, ka saka a Twitter, ka saka a Facebook, ka saka a WhatsApp, ka saka a ameni, a TikTok. Wannan kuskure ne mai girma. Kuskure ne ka je aikin haji ka je kana bidiyo, ga ka a Kaba, yanzu na yi shauɗi biyu, ga munan muna labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, inna hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Sai kana bidiyo, kana bidiyo, ana gama sai ka saka amini a TikTok.
Kiyama tana tsayuwa, Allah zai ce to tafi wajen yan TikTok, tafi wajen followers, je su baka ladan. Followers, followers, followers su baka lada, followers su baka lada. Manzo Allah ya ce dukkanin wanda ya wani aiki dan a gan shi ranar tashin alkiyama, Allah zai ce ku tafi zuwa wajen waɗanda kuke yi domin su su ba ku ladan aikin da kuka yi. Ka je wajen followers su baka ladanka. Mun ji ka kwana a Muzdalifa, ka yi mene, ka yi bidiyo, ka tashi da ladan Muzdalifa, yan followers za su baka. Ka kwana a Mina, ka yi bidiyo, ka yada wa duniya, ka saka a TikTok, followers su baka ladanka a TikTok. Ka saka a Twitter, followers su baka lada a Twitter. Ka saka a Facebook, yan Facebook su baka lada, su baka ladanka. Kana ka zo jikin Hajarul Aswad, ka yi bidiyo, to ladan da ake samu a jikin Hajarul Aswad su baka lada. Ka je ziyara Madina, ka yi bidiyo, to ka je ka yan followers, yan TikTok a followers, yan followers ɗinka a TikTok su baka ladanka. Shikenan, shikenan an ce a gaskiya wani kana baza capacity fa, ga kanan ka ɗauka a Muzdalifa, ga kanan kana jikin Ka'aba, gaskiya kana baza capacity, kai celebrity ne. Celebrity ko suke cewa celebrity ne kai, kana baza capacity fa, ga ka a Muzdalifa, ga ka a Mina, ga shi ka kwana a Mene, ga shi kana jifan shedan. Wai saboda an raina Allah, saboda ka raina Allah, ya kamata ka sani Allah ba sa'anka ba ne. Ka je ka kana jifan shedan, sai ka sa a maka bidiyo, sai ka yi tsalle tukunna ka tuma, sai ka ɗauki dutse. Yawa, sai ka ɗauki dutse ka tuma, wani wai har da shege shedan ya jefe shi. Allah abokin wasan ka ne? Haka manzo Allah ya ce maka ka yi ibada? Wato ya kamata ku sani Allah madaukakin sarki bai ajiye addininsa don ku dinga yaɗa shi a TikTok ba. Yawa, ya kamata ku san wannan. Addini ba abun wasa ba ne ba. Allah kuma ba sa'an ku ba ne ba. Aikin haji ana yi wa Allah ne. Rashin girmama Allah ne, rashin sanin girman Allah ne kaje kana ɗaukan bidiyo, kana tattarawa, kana turawa a TikTok, wai ga kanan kana aiki, mutane da su baka ladan aikin ka. Ka biya miliyan 8 amma ka je ka yawon banza. Yawa, to ku shiga hankalinku. Ma'aikatan aikin haji, ku ji tsoron Allah. Aikin haji ana yi wa Allah ne, ana yi ne domin Allah madaukakin sarki ya ba da lada. Yawa, ka je duk kwanan da ka tsaya sai ka yi bidiyo, duk kwanan da ka tsaya sai ka yi hoto. Gariya, riya fa karamar shirka ce, shirkul asgar riya, arriya karamar shirka ce in baka sani ba. Saboda haka ma'aikatan aikin hajin bana, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ku sani in ba ku yi taka tsantsan ba, to za ku je ku yi yawon banza ku dawo. Allah ya sawaki. ‘Yan son tara followers, ba a neman followers da aikin da ake neman yardan Allah. Bayin Allah na ƙwarai idan suka yi aiki tsoro suke ji, ba tallata aikin suke wa mutane ba. Allah ya ce bayin Allah na ƙwarai, walladina yutuna ma'atau, idan suka yi abin da Allah ya umurce su da shi suka aikata shi, qulubuhum wajilatun, zuciyarsu tsorace take, annahum ila rabbihim raji'una, suna ganin zuwa ga ubangijinsu da su koma. Suna tsoron Allah zai karɓi wannan aikin, saboda inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah yana karɓa ne daga wajen masu tsoronsa. Lokacin da ka zo kake yin bidiyo da ka sa a TikTok, kana yi ne don Allah ko kana yi ne don followers? Wallahi ma'aikatan aikin hajjin bana, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kuna da hawan Arfa a gabanku, kuna ta yawo da hotunanku, kuna ta yawo da videos ɗinku. Mawaye kuke so ya baku wannan ladan? Wa kuke tallan aikinsa? Mawa kuke tallan aikin? Wa mutane? Wa followers a TikTok? Wa followers a Twitter? Wa followers a Facebook? Su da su baku lada? Aikin hajji mawa ake yi? Wa Allah ake yi? Shi ne kake tallata aikin wa mutane? To ku ji tsoron Allah. Kowa ya ji tsoron Allah, ya tsaya aikinsa tsakaninsa da Allah. Yawmu Arafa rana ce mai tsada, yanzu sai ka samu wani na jira a ranan, in an yi cincirindo zai ta ɗaukan bidiyo, shi zai baza capacity a ranan.
To Allah, mu ji tsoron Allah. Yawa, mu ji tsoron Allah. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Allah madaukakin sarki bai halicci sama da ƙasa dan wasa ba. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Shin kuna tsammanin Allah ya halicce ku ne kawai dan comedy? Wa annakum ilaina la turja'un, kuma ba za ku dawo zuwa ga Allah ba? ‘Yan TikTok, ku ji tsoron Allah. ‘Yan TikTok, ku ji tsoron Allah. ‘Yan Twitter, ku ji tsoron Allah. ‘Yan Facebook, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. ‘Yan baza capacity, ku ji tsoron Allah. Ku tsaya ku yi aikin hajjin ku tsakaninku da Allah. Ku daina ɗaukan videos videos nan da kuke kuna tallan aikin ku. Wannan aikin riya ne. Ku daina ɗaukan hotuna kuna yaɗawa. Kowa ya aikinsa, ya nemi ‘yantuwa daga wajen Allah maɗaukakin sarki. In ka tsaya kai aikin haji mai kyau, mana hajja falam yarfus walam yafsuk raja'a ka yawmin waladatu ummu. Duk wanda ya tsaya aikin haji, bai yi zina ba, bai saba wa Allah ba, bai taki iyalinsa lokacin aikin hajin ba, bai yi fasikanci ba, bai yi gulma ba, bai yi munafurci ba, bai ɗauki hotuna ba, bai yi aikin riya ba, bai nemi wata bazaura a can ba, to zai dawo ne ka yaumin waladatu ummuhu, yadda ka san ranan da mahaifiyarka ta haife ka kada ka dawo. To gara basa ka je nema miliyan 8 ɗinka, karka watsar da shi a banza. Allah madaukakin sarki ya ce faqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Ka zo kana gadaran kayi aikin haji, ka biya kuɗi mai tsada, ka je kayi aiki, ka dawo Allah ya zo ya sheke aikinka. Ranar tashin alkiyama ka tashi baka ladan komi. To mu ji tsoron Allah, mu kyautata aikin mu. Allah ya shiryar da mu, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka malam ya ce shine wa tahujjul bait, da aikin haji, zuwa aikin haji ɗakin Allah. Sai malam ce kala, sai ce mal iman, menene imani? Kala, sai ce an tu'mina billahi, kai imani da Allah, wa malaikati, da mala'ikunsa, wa kutubi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, kai imani da kaddara alherinsa da sharrinsa, min Allah ta'ala, daga wajen Allah yake. To wannan shine. Saboda haka wa'annan su ne abubuwa wa'anda suke masu ƙarfin gaske wanda musulunci ya yi ishara a kansu. Malam ya ce fal arkanul khamsa gairul qadri al mazkura, ya ce wa'annan rukunai guda biyar wanda ba ambaci kaddara a cikin su ba, al qadrul mazkur fi ayatika fi ayatin kama sabaka, abubuwan da aka ambata suna nan a cikin aya kamar yadda ya gabata. Wa qad tasarrada usulul iman fi adad min al ayat, asalin imani ya bayyana cikin ayoyi da yawa, kaman amanar rasulu, annabawa sun yi imani, bima unzila ilaihi min rabbihi, ga dukkanin abin da ubangijin su ya saukar musu. Wal mu'minuna, mu'minai ma sun imani, kullun amana billahi, kowa ya imani da Allah, wa malaikati, da mala'ikunsa, wa kutubi, da littattafansa, wa rusuli, da manzanninsa. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, bana ba ma bambance tsakanin annabawa. Shi yasa yanzu idan musulmi ya zagi Annabi Isa, to shi kafiri ne, kuma hukuncin kisa ne a kansa. Duk musulmin da ya zagi Annabi Isa ya zama arne. Kaga bambancin mu da su kenan. Amma za ka ga jahilin Krista wanda bai san addini ba yana zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zagi Annabi Muhammad, hukuncin kisa ne a kansa. Ina fata an gane, hukuncin kisa ne a kansa. Amma sai an masa gargaɗi, saboda matan da ta zagi Annabi Muhammad, wannan mutumin ya ɗauki mashi ko tsitaka ya soke ta a ciki ya kashe ta. Ka duba hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yasa aka kira shi ya ce masa yayi daidai. Ta zagi manzon Allah na farko, ya mata nasiha, ya mata gargaɗi akan ta bari. Kun ji matakin farko? Ta sake, ya sake mata gargaɗi. Ranar da daddare kawai sai ta zo tana cin mutuncin manzon Allah, kawai shikenan ya ɗauki tsitaka ko ya ɗauki mene, mashi, kawai ya soke ta. Aka zo aka kawo karansa wajen manzon Allah akan cewa gashi ya kashe ta. Manzon Allah ya ce a nemo shi. Aka zo yi bayani gaban manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kayi daidai. To amma ran da ta yi na farko, a ranar ya kashe ta? A'a, sai da ya fara mata gargaɗi, kar ki sake, kin yi na farko, kin yi na ƙarshe. Ta ƙara, ya sake mata gargaɗi. Hadisin ya ce fasajara ha, ya tsawatar mata, kin yi na farko, kin yi na ƙarshe, duk ran da kika sake zagin Annabi Muhammad, wallahi ranar da ɗauki mataki a kanki. Sai ta ƙara, shine sai kashe ta. Ina fata an fahimta. So saboda haka idan aka samu jahilin Krista ya zagi Annabi Muhammad, Gargaɗi za a fara masa idan jahili ne. A masa gargaɗi, a taka masa burki. In yaki sai ku kama shi, ku damƙa shi wa 'yan hizba, sai su yanke a kai shi kotun musulunci, sai a yanke masa hukuncin kisa, tunda muna da shari'a court. Ina fata an gane. Yawa. Ba ku yi yunkurin ɗaukan mataki a hannunku ba. Dalilin wancan wanda ya ɗauki matakin, ya ɗauki mataki ne a zamanin manzon Allah, lokacin manzon Allah yana rayi. Ina fata an gane. Da ya ɗauki matakin, manzon Allah shi shugaba ne kuma annabi ne. Manzon Allah sai ya ce masa yayi daidai. Ina fata an gane. Yawa. To manzon Allah na da iko na hukunci a hannunsa, kuma wahayi ake masa. To idan aka bar abun bisa fauda, to za ka samu jahilin musulmin da baya sallah, in aka yi magana kawai aka bata masa rai, ko ya hau a caɓan wani arne, arnan ya ƙi, ya zo ya cuci arnan, ya ƙi ya bashi kuɗinsa. In arnan ya magana sai ya ce ya zagi annabi, ku kuma sai ku zo ɗu ba bincike sai ku kashe shi a wajen. Haka bai faru ba malam? Yan wiwi so nawa suna yin haka wa mutane? To kaga dole akwai buƙatar bincike, saboda muna tare da jahilan musulmai yanzu wanda ba su san addini ba. An fahimta? Allah ya samu wanye lafiya. Wannan kenan. Amma duk mutumin da aka samu ya zagi annabi take, kuma ya san matsayin annabin, yana tare da mu musulmai, ya san annabin, to hukuncin kisa ne a wajen, a kashe shi. Gobe wani ma kar ya ƙara. An ji wannan? Yawa. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To wannan kenan. So saboda haka duk wanda ya zagi annabi Isa hukuncin kisa ne a kansa. Sai ya ce wa qalu sami'na wa ata'na, muka ce mun ji mun yi biyayya. Gufranaka, ya Allah muna neman gafaranka. Ai nas'aluka al-maghfira, muna neman gafaranka. Rabbana wa ilaykal masir, gare ka za mu koma. Sai ce fa yusaqu ahyanan al-qadru fi nususin mustaqilla, wani lokaci akan kawo aya na kaddara a wasu ayoyi wanda suke masu cin zaman gashin kansu. Wa tasradu hazil usul fi siyaqin wahid, wani lokaci kuma sai a gudanar da su a cikin usul da siyaki guda ɗaya. Wa kulluha dalla alaiha kitabullahi wa sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dukkanin wa'annan sun yi nuni akan hujja da manzo sallallahu alaihi wasallam ya kawo a cikin hadisai da yawa. Kama fi hadisi Jibril, kama yadda ya zo a cikin hadisin Jibril, kama fi hadisi Abdullah ibn Mas'ud, kama yadda ya zo a hadisin Abdullah ibn Mas'ud. Wa rubama ta'ati lamhatan ukhra anil qadri nazkur fi dhalika al-adilla insha Allah. Malam ya ce za mu zo da bayani akan kaddara a maganganun da za mu yi a nan gaba insha Allah ta'ala. To kuma insha Allah ta'ala nan ya kamata mu dakata saboda sha'anin lokaci. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kyautata imanin mu. Allah ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Na'am, akwai mai tambaya?
Akarmakallah.
Na'am malam.
Bidiya akwai karama, akwai babba.
Bid'a akwai karama akwai babba, eh.
Amma dukansu suna ina ce suna ƙarƙashin kullu bidiyatin dalala.
Duk suna ƙarƙashin kullu bid'atin dalala, sai dai bid'a akwai mukaffira akwai mufassika. Akwai bid'a ta kafirci, akwai bid'a ta fasikanci. Yanzu wanda yake tafiya, wanda ya je wajen kallon yan maulidi da yawon maulidi, ana rigirgijewa, yana runguman yan mata, kaga ba za ka ce masa mene ba, ba za ka ce masa kafiri ba. Yawa, wanda ya ci abincin maulidi ba za ka ce masa kafiri ba. Wayannan yan ma'asi ne, bid'a ce kawai ta sabon Allah. Yawon maulidi, yawon zagagari bid'a ne na sabon Allah, ba bid'a ne na kafirci ba. An gane? Da wanda ya je gani da wanda ya zaga dukkaninsu fasikai ne, saboda sun saba akan abin da manzo Allah ya faɗa. Amma bid'a ta kafirce shine bid'ar cewa in yasi Allah ne. An gane? Yawa, wanda ya fito ya ce in yasi Allah ne kafiri ne shi. Wanda ya ce kowa Allah ne arne ne shi, bid'a ce ta kafirci. Yawa, wanda ya ce ana ganin annabi bayan ya rasu ya karyata ayan Qur'ani, kafiri ne shi. Yawa, wannan shine. Na
Ranar sallah na ranar Juma'a, idan kai idi sai la'asar kenan.
ranar sallah na ranar Juma'a idan na'am, sai la'asar kawai mutum idan yayi idi sai la'asar. In mutum yayi sallan idi sai la'asar shikenan, babu juma'a ba azhar. Mu fahimtar mu kenan, ba za mu yi juma'a ba, ba za mu yi azhar ba.
To malam, kai juma'a ba?
Baka da laifi, kana da lada wajen Allah madaukakin sarki, baka da laifi. Amma ba za ka ce mana dan me samu ba mu yi juma'a ba, saboda manzo Allah duka yayi bayani akan su. In kai juma'a kai idi, falillahi alhamdu. In kai juma'a, in kai idi ba kai juma'a ba, falillahi alhamdu. Duka umarnin manzon Allah ne.
Shi ya zo da juma'a, shi ya zo da idin, kuma shi ya ce idan wajibi guda biyu suka haɗu, ɗaya ta ɗauke ɗaya, shikenan. An gane wannan? Yawa bayani da zan yi akan idi shine nasiha da zan yi wa da yawa daga cikin mutane, idan sun tafi masallacin idi ba sa tsayawa su saurari huɗu ba. Alkhairin da yake jikin idi yana ƙarƙashin sauraron hudubanka ne. Akwai asar da wanda ya zo daga bakin malamai da yawa da suke ishara akan cewa Allah madaukakin sarki kan turo mala'iku a wannan rana su zo su bincika a masallacin idin da kai sallah. Sukan ɗauki list ɗin su je su faɗa wa Allah madaukakin sarki. Allah zai ce wa'annan sun taru saboda waye? Sai ya Allah, sun taru saboda kai ne, yau sun yi sallah suna murna. Sai Allah ya ce musu to bayan an gama huɗu ba, sai Allah ya ce duk wanda ya juya kafin ya karasa gida ku ce na yafe masa. Sai an yi mene? Sai an yi huɗu ba an tashi tukunna. To idan baka tsaya aka yi huduban da kai ba, kana ciki? Ko gidanka da nisa, ko kana Saudiya ne malam, ba za ka jira kai ba. Tun da ka zo ai magana ya kare. Ina ai ka zauna a masallaci liman sai ya gama huɗuba ya sauka akan huɗuba, shine kake samun ladan. Ina fata an gane wannan shine. Amma in ka kama hanya saurinka, kai kana sauri ka je ka haɗu da shinkafa ko ka samu nama, to fa lillahi alhamdu, ladan ka na jikin shinkafa, ladan ka na jikin nama, shikenan. Amma ka zauna liman yayi huɗuba ya sauka ya gama yayi addu'a magana ya kare, to insha Allah ta'ala zunubin ka duk an yafe maka in Allah ya yarda. Saboda haka mu daina barin ladan idin mu a masallacin idi, mu tsaya mu saurari huɗuba. Nakan kasa gane saurin na menene mutane suke yin sa. Allah ya sawaki. A gyara na gaba da kuma sunna na gaba da za mu yi ishara wa malamai, musamman limamai, su gyara shine idan da a zo masallacin idi sai aka yi ruwa, aka ta ruwa har azahar, to ya halatta a bar idin nan sai gobe a yi. Inda za a sa sallan idi ƙarfe 8 sai aka yi ta ruwa kaman da bakin ƙwairya, aka yi ruwa, aka yi ruwa, aka yi ruwa, ba a samu daman yin idin ba, an gane? To ya halatta ku bari kafin rana ta yi zawali sai ruwa ya tsaya ƙarfe 10 ko ƙarfe 11, to ya halatta ku je ku yi sallah. An gane? Wannan kenan. Idan ruwa bai tsaya ba, ku bari sai gobe sai ku zo masallacin idi ku yi sallah. Idan a sallar lahiya ne, malamai suka ce ayyamu tashrik da ake yanka kaman washi gari, la samaha Allah, Allah ya kiyaye, an tashi za a yi idi kawai sai ruwa ya sauka, ba a samu ruwa bai tsaya ba har azhar, sai ku bari sai gobe. Washi gari aka zo za a fita, la samaha Allah, yanzu akwai anguwanni, akwai garuruwan da suke fama da yan kidnapping, kawai yan kidnapping sai suka shigo gari, sai aka samu ku kafiyu, rikici sai ya barke, ranan ma ba a fita ba, amma aka sa kafiyu zuwa ƙarfe 8 ko ƙarfe babu wanda zai fito sai 4, to sallan ta faɗi a kanku, sai ku bari sai washe gari. Washe gari sai aka ɗaga muku, an kori yan bandit ɗin sun gudu, to sai ku fito washe gari sai ku zo ku yi mene? Ku yi sallan ku, ku yi idi. Ina fata an fahimta. Kenan ashe sallan idi idan ba a yi ta ba a ranar farko, ba a yi ta ba a rana na nawa? Na biyu, ana iya yi a rana na uku, ana iya ta ayyamu tashrik a yi ta. An gane? Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mata a cikin gida, idan mace bata je masallacin idi ba, ba ta yin sallan idi a gidanta. Kamar yadda in baki zo masallacin juma'a ba, ba ki sallan juma'a a gida. In kina son ki sallan idi raka'a biyu, kabbara na farko ki kabbara bakwai, kabbara na biyu ki kabbara biyar, ki zo masallacin idi. Ina fata an fahimta. Wannan shine. Idan da ka zo masallacin idi, kana zuwa kawai sai ka samu an gida da sallah, kana zuwa yayi liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka zo masallacin idi, to ya da kai? Kana iya tashi sai kai rama sallanka na idi, kabbaran farko kai kabbara bakwai, ka karanta Fatiha da sura, kabbara na biyu kai kabbara bakwai, ka karanta Fatiha da sura, kai sallama, shikenan. Sai ka tsaya ka saurari huɗu ba, Allah zai baka ladanka insha Allah. Idan kuka zo kaman ku uku ko ku huɗu, ka fara sallah sai wasu suka zo suka yi jami'a bayan ka, babu laifi in ji malamai, ba laifi akan wannan. Kaga wannan sunan ka san mutane sun bashi, shi ma ba a yi.
Gaskiya ba yi. Ana ce assalamu alaikum, kowa zai
Shikenan duk wanda ya zo sai ya juya kawai sai ya koma abinsa.
Huɗuban ma ba zai zo ya ji ba, sai dai kawai juya.
Shi yasa muna buƙatan karantarwa, muna buƙatan karantarwa, muna buƙatan karantarwa, wallahi muna buƙatan karantarwa malam. Muna buƙatan tajdidi, a mana tajdidi na addinin mu, mu san addinin mu yadda ya kamata.
A ce musulmi shekaransa 30 a cikin gari, shekaransa 30 a cikin gari, akwai fa mutumin da yau idan ya zo sallan juma'a a cikin gari fa yake, yana zana a cikin gari, in ya zo sallan juma'a ya samu tahiya, wallahi idan ya tashi raka'a biyu zai yi, bai san azhar zai yi ba. Kuma musulmi ne, kuma a cikin gari aka haife shi. Ka ce babu gyara mala? Akwai gyara. Gyaran raki ma, gyaran raki. Idan ka zo ranar juma'a ka samu an dago daga ruku'i, shikenan ka samu ladan jam'i, amma sallan azhar za ka yi. Ina fata an fahimta. Wannan kenan. Allah ya samu wanye lafiya, Allah ya datar da mu.
Salamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam.
Malam, game da kaddara,
Dangane da kaddara,
duka khairihi da sharri duka daga Allah ne.
khairihi wa sharrihi duk daga Allah yake.
Amma
Sai dai idan sharri ne ba a cewa Allah ya so, sai dai a ce Allah ya nufa. Idan sharri ne, mutum gobara ya kama gidansa, sai a ce haka Allah ya nufa. Idan aka bashi kyautan ragon lahiya, sai ya ce haka Allah ya so, gashi na samu ragon lahiya na. Ina fata an gane wannan kenan. Sharri nufin Allah ne, alheri kuma son Allah ne. Na'am.
yawa sai kamar hadisin nan da yake cewa ita alheri daga Allah ne, amma kaga akasin haka kar ka zargi
Na'am. Fala talumanna illa nafsak. Eh.
To ya za mu bambance?
Inda za mu bambance shine, ko da Allah yakan kawo jarrabawa na sharri ta samu mutum domin ya zamo kankara na zunubinsa, ko wani abin da ya yi, ko kuma akwai ayyukan da ya a baya, sai Allah ya sa wannan din sai ya zamo kankara domin ya je ya bashi aljanna. Shine fala talumanna illa nafsak. Ina fata an fahimta. Ya wato wannan shine.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam.
Malam, tambaya na wajen hoton nan a Makka.
Hoto a Makka.
Eh, to ni na je Makka sai kasance na ɗauki bidiyo ko kuma hoto.
Na'am.
Amma ban yaɗa ba.
Na'am.
Sai na bar shi a cikin waya don amfanin kaina.
A cikin waya. Shi ma bai halatta ba.
Na.
Ai hoto haramun ne. Cewa manzo Allah yayi man sawwara suratan, manzo Allah ce duk wanda ya ɗauki hoto a fi duniya, a nan duniya, sai manzo Allah ce kullifa lahu, kullifa an yunfakha fiha ruh, za a tilasta masa ya hura wa hoton nan rai yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Manzo Allah ce walaysa binafikhin, ba zai iya hura wa hoton rai ba, ba za a fasa kuma yi masa azaba ba. Kaji masifan hoto kenan.
Akramakallah, game da hoto ɗin.
Yawa. Saboda hakan kana buƙata ka yi bidiyo, ka yi bidiyo, amma hoto haramun ne. Ka yi bidiyo mai motsi, amma hoto haramun ne. Wannan shi ne.
Akramakallah, game da hoto.
Na'am. Na'am, game da hoto.
Kamar zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai ba hoto.
A akwai, suna drawing, suna zanawa irin wannan.
Ok, suna zana.
Ai hoto ya jima, da hoto da carbi sun jima a duniya ai. Ba kwanan nan ake yin su ba. Sai dai ka ce kawai hoto irin wannan na kati da technology shine babu shi, amma akwai hoto. Zamanin manzo Allah akwai hoto sosai. Kamar yadda tun lokacin Annabi Nuhu akwai wannan drawing na hoto da suke yi na zane, akwai kuma na tamsil, na sassaƙi, da wanda suke a jikin dutse. In baka manta ba, Turawa ai akwai binciken da suka yi a kwanan baya, suka samu hotunan da suke jikin dutse wanda aka yi su. Akwai hoton da ya fi shekara 7,000 da aka same shi. Shekara 7,000 ya ba wasa ba malam. Raka akwai hoto a baya, sai dai hoto na technology irin na kati wannan babu shi, na kyamara shi babu shi wannan. Na amma samun hoton technology ba zai mai da wannan hoton ya zama da halal ba. Dalili, saboda giya yanzu, giyan da manzo Allah ya haramta a zamaninsa, irinsa ne ake sha yanzu, shine whisky. Yanzu whisky ai sai inji ta matse shi, ta gyara shi, ta sa shi a kwalba, da kuma burkutu ne. To yanzu saboda ya shiga kwalba sai sa giya ya zama halal. To haka hoto dan ya koma kan kyamara ba zai zama halal ba. Dan idan an yi modernizing ɗinsa ya koma technology ba zai sa ya zama halal ba. Saboda haka hoto haramun ne. An gane wannan? Hoto haramun ne. Wannan kenan. Za haƙuri za a yi, ka san da zafi shi maganan hoton nan saboda kowa na so. To haka za a yi haƙuri, a hakura a yi aiki da shi. Wannan kenan.
Malam, malam, akwai wani abu da mu maza muke tauye haƙƙi na mata akan sallar idi.
Na'am. Na'am, akan me? Sallan idi.
Sai mace ta tambaya ta je sallar idi, sai mai gida ya hana ta zuwa sallar idi.
Na'am. Ya kamata idan mace ta tambaya za ta je sallan idi, ya kamata miji ya batta ko tana cikin al'ada. Manzo Allah ya ce wa zawatul khudur, mata waɗanda suke al'ada su ma, zawatul khudur wal hiyyat, matan da suke al'ada Su ma ya kamata a bar su su je su masallacin idi da 'yan mata, su je su sai addu'an da ake, Allah ya yafe musu. An gane wannan kenan. Na'am malam, na ga kana daga hannu.
Malam, akwai masu cewa muryar mace al'aura ne.
Na'am.
Shin ya tabbata?
Muryar mace ba al'aura ba ne da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muryar mace ba al'aura ba ne. Matan manzo Allah sukan yi magana tare da sahabbai ajnabiyat wanda ajnabansu wanda ba muharramansu ba ne ba. Sai da muryar mace al'aura ne, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai hana su. Yawa, da zai hana su. To amma nassin ayan da ta zo fa yatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa, shine mace ta siranta muryan. Akwai muryan da mace za ta siranta shi dan ta dago sha'awar namiji ai. To wannan shine haramu. Wannan kan bai kamata ba, amma magana da mace haka za ta yi, wannan ba al'aura ba ne ba. Yawa, Allah ya samu dace. Na'am, ina ga sai mu dakata haka ko? So insha Allah ta'ala yau za mu je hutu. Za mu yi hutu insha Allah ta'ala na sati 2. Idan an yi sallah, bayan sallah da sati 2 insha Allah ta'ala za mu dawo karatu. Kuma mu zo mu daura daga inda muka tsaya. Saboda shi wannan karantarwan ibada ne kamar yadda muke sallah. Sabon da zai raba mu da shi shine mutuwa. To Allah madaukakin sarki ya sa mu daga cikin mutanen da za su dinga karantarwa wa abu rabbaka ta ya tiyakal yaqin. Kuma Allah ya kara mana haƙuri akan dukkanin wani cutarwa da zai iya biyo baya akan sa. Allah ya sa mu dace. So insha Allah ta'ala daga yau mun yi hutu, bayan sallah da sati biyun Allah da za mu dawo kuma mu daura daga inda muka tsaya. Allah ya amfana da mu cikin abin da muka faɗa ya zamto na daidai. Kurakuran mu Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Kar mu manta da addu'o'i da fatan alkhairi da ayyuka na ƙwarai a cikin wannan wata. Akwai abubuwa da muke bari na at-takbir wa tahlil wa tahmid, yawan kabbara a cikin wayannan kwanakin, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka dinga yawan yin addu'o'i da kabbarori a cikin wayannan kwanakin. Manzo Allah yakan yawaita yin su. Ya wani lokaci ma akan ce kan daga sautin sa idan na yi. To saboda haka wannan sunna ce ita ma da ya muka batta, ya kamata mu dawo mu yi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya samu wanye lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai bayan sallah idan Allah ya kai mu da lafiya. Amin amin.